Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Bib 24 TV. Wanda bai mana subscribing bai mana subscribing, wanda kuma ya mana subscribing ya ci gaba da kasancewa da mu. Ya a yau mun zo muku da wani ƙayataccen shirin inda za mu duba da tarihin marigayi Abdulaziz Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Kowa in dai aka ce Umar Abdulaziz Baba, shi ya fi sani da Fadar Bege. Shi dai wannan bawan Allah an haife shi ne a cikin ƙaramar hukumar Garko, inda a wannan lokacin ba ƙaramar hukuma ba ce, tana cikin ƙarƙashin local government ɗin Wudil, inda a yanzu ita tana cin gashin kanta, ma'ana ita ma local government ce. Shi shahararren mai yin yabo ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wasu kuma su ce mai yin waƙa ne ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mu abin da muka fi sani yabo ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanshi da rahama. Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege an haife shi ne a garin Garko a cikin ƙaramar hukumar Wudil, wanda a yanzu ta zama ƙaramar hukuma mai cin gashin kanta a jihar Kano. An haife shi ne a ranar Alhamis, shekarar 1974, kuma Allah ya masa rasuwa a shekarar 2013 a cikin garin Kano. Ga in kuka lissafa, yana da shekara 39 kenan Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Sunan mahaifin wannan bawan Allah shine Malam Umar Mai Unguwa, a wani ƙauye da ke garin Garko. Bayan rasuwar mahaifin Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege lokacin yana da shekara 4, shi da mahaifiyarsa sai suka dawo cikin ƙaramar hukumar Wudil da zama, shi da mahaifiyarsa mai suna Malama Hadiza. Dama kasancewar aiki ne ya kai mahaifinsa can garin Garkon lokacin da take haɗe da ƙaramar hukumar Wudil. Fadar Bege ya fara karatun allonsa a wata makaranta mai suna Makarantar Malam Yaya a wurin wani mashahurin malami da ke cikin ƙaramar hukumar Wudil ga mai suna ga Alaramma Malam Musa Yaya, wanda a yanzu shine shugaban malamai na ƙaramar hukumar Wudil. Marigayi Abdulaziz Baba Fadar Bege ya yi karatun firamarensa a ƙaramar hukumar Wudil a wata makaranta Wudil Primary Special School a shekarar 1981. Kuma sannan ya kammala karatun firamare ɗinsa a shekarar 1986 cikin nasara. Sannan ya tafi makarantar koyon kasuwanci da ke Wudil, wato Wudil Commercial Secondary School, a shekarar 1986. Kun ga a shekarar da ya kammala firamare ya samu gurbin shiga makarantar sakandare. Ya kuma kammala karatun sakandare ɗinsa a shekarar 1992, 92 kenan. Fadar Bege bai tsaya nan ba, bayan kammala karatunsa na sakandare sai kuma ya fara fantsama kan neman karatun addini iri daban-daban a gurin malama masu tarin yawa a ciki da wajen garin Wudil. A ƙarshe shi ma dai rayuwa ta sauya, ya zama malamin makarantar Islamiyya wanda yake karantar da yara a nan dai ƙaramar hukumar Wudil ɗin. Marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege ya yi sana'o'i da dama, daga ciki har da wacce aka fi sani Da duk wani ɗan Wudil yana yin ta, wato sana'ar ɗinki, wato tela, ko kuma a ce kwaɗo da linzami. Irin wannan ɗinkin duk ɗan ƙasar Hausa ya sani, in dai ya wuce shekara 30 ya san me ake nufi da kwaɗo da linzami. Wani aiki ne da ake yi wa masu kuɗin da ko kuma sarakai ko kuma dai wanda ya isa dai, shi ne wannan sana'a. Inda a tarihin Fadar Bege ma ya taɓa ba da wannan labarin cewa asalin fara begensa lokacin yana sana'ar ɗinki, kasancewar ba shi kaɗai ba ne ba a shagon, suna kawo rediyo su kunna saboda ta ɗebe musu kewa. Ana sa yababbuka da dama a lokacin, ana saka waƙoƙin irin na su Malam Rabi'u, su Ayagi, su Sani Mai Sa'a, su wane ne. Shi ma tun a wannan lokacin ya ji cewa shi ma fa ai mutum ne, zai iya yin begen nan shi ma, me zai hana shi ma ya fara yi? Tun a lokacin ya fara ƙoƙarin ya yi. To a lokacin in ya zo garin Kano yana siyan kasussuka, sai ya koma Wudil sai ya kunna ya ji. Ya ce tun a wannan lokacin ya fara kwaikwayon waƙar wani mai yin yabo, shi ma sai ya juya waƙarsa. Inda wannan lokacin wasu daga cikin abokansa suke cewa shi me yasa ba zai tasa ba, inda ya bayyana musu cewa ai shi komai lokaci ne. Daga baya dai rayuwa ta canja. Sannan marigayi Fadar Bege ya yi sana'ar trader, bai tsaya nan ba, ya yi sana'ar ɗaukar hoto. Sannan ya yi haɗin gwiwa da mahaifiyarsa wajen sana'ar shinkafa. To rayuwa tana canjawa. Bayan shawarwari da aka bashi da shi da 'yan uwansa da abokanansa, shi ma sai ya yanke shawarar cewa zai fara yin yabo na kansa ba tare da ya kwaikwayi waƙar wani ba. Da Allah cikin ikonsa sai ya fara yin wata waƙa. Ga baitin waƙa: Sayyadi ya shugaban al'umma, babu ya kai shugabana. Ya yi wannan waƙar a shekarar 1992, shekarar 1992. Wacce wannan waƙar aka ƙaddamar da ita a cikin ƙaramar hukumar Wudil, a cikin unguwar Ƙofar Fada, bakin Jambulo, wanda waƙar ta samu zuwan babban sha'iri daga cikin birnin Kano, wato Alhaji Sani Mai Sa'a, shi ne wanda ya ƙaddamar da wannan ƙasidar. Fadar Bege ya yanke shawarar komawa cikin birnin Kano a shekarar ta 2000 daidai domin ƙara faɗaɗa ga iliminsa na addinin Islama. Inda a nan ne ya fara gamuwa da babban shehin malamin nan na cikin birnin Kano, wato Sheikh Sharif Sani Jambulo. Inda shi har yau in za a yi fira da shi yana cewa ba shi da babban amini kamar Sheikh Sani Jambulo. Fadar Bege a tarihin waƙoƙinsa, inda aka sha fira da shi a kafafen yaɗa labarai, ya sha bayyana cewa shi fa ba zai iya ma tantance irin adadin yawan waƙoƙinsa ba. Domin akwai firarsa kala-kala wanda ya yi a gidajen rediyo, wanda inda mai buƙata ni ma zan iya turawa mutum ta WhatsApp, zai iya yi min magana in tura masa, inda ya taɓa faɗar haka cewa bai san adadin waƙoƙinsa ba. Shi dai ya san cewa Allah ya masa baiwa, kasancewar yana yi wa Annabi waƙa ne ba don komai ba sai don soyayya da yake masa. Da a tarihin gwagwarmayar da ya ta waƙa ya ce a lokacin da ya fara an taɓa haɗa gasa a cikin Wudil ta masu yabon Annabi, inda ya zo ya yi waƙar lokacin ya yi wa Shehu Ibrahim waƙa, inda shi ya zo ta bakwai a cikin wannan gasar. To kasancewar da akwai masu kunji-kunji suka ta cewa ai daman shi mawaƙin Shehu Ibrahim ne, kasancewar shi Ya ce shi ɗan Tijjaniya ne, amma iyayensa akwai waɗanda suke 'yan Ƙadiriya, inda ya taso ya gansa ya ce, amma shi da ya taso, kasancewa bai rayu da kakanninsa ba, sai ya zama ɗan Tijjaniya ne, inda ya ba da tarihin shi ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wajen Sarki Sunusi. Inda Fadar Bege da kanan ya bayyana cewa ya gode wa Allah, babu abin da zai ce sai dai ya gode wa Allah, kasancewar hotonsa ma yanzu wani yana bugawa don ya samu ya ci abinci. Shi ba abin da zai ce wa Allah. Ga a cikin wata firar da aka yi da wani babban amininsa a cikin wani gidan jarida, wani babban amininsa da ke ƙaramar hukumar Wudil, wato Comrade Aminu Mamanu Wudil, ya shaidawa gidan wannan jaridar cewa waƙoƙin marigayi suna da tarin yawa, don ko shi kansa marigayin bai san adadinsu ba. Amma daga cikin waƙoƙin nasa ya bayyana wasu da yawa wanda da suka fi shahara a wurin mutane, su ne waɗanda suka haɗa da Labbaika Rasulullah, akwai Farkon Mafaɗi, akwai Mustapha Zulwujudi, akwai Assalamun Alaika, akwai Ahlan wa Sahala, akwai waƙar Ɗan Asalin Ƙwarai, akwai waƙar Annabi Na Gaida Kai, akwai waƙar Maula Inyas, shi ma duk cikin yabon da Fadar Bege ne ya yi. Akwai waƙar Lamini Nake Nema, akwai waƙar Mai Babban Masallaci, akwai waƙar Na Gaban Hankali Ya Fi Gaban Hankali, akwai Takalminka Ya Fi Kowa, da akwai ga begen da murhun gidan Annabi ya fi kowa muƙami ba ga takalmi ba, akwai Mai Cikar Asali Ne Manzan Allah, akwai haka Mahamudu Ma'aikina Mafitahun. Allah sarki, Allah ji ƙanshi da rahama. Fadar Bege ya rasu a shekarar 2013 sakamakon rashin lafiya da ya kwanta a asibiti. Ya rasu ya bar mata ɗaya da yara biyu. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ta aljanna ce ta zama makoma a gare sa. ‘Yan uwa masoya, duk wanda yake son firar da aka taɓa yi da shi a gidan rediyo wanda ya ba da tarihinsa sosai, daga masu akwai masu bibiyar gidan wannan tashar a shekarun baya, ko kuma in ce a watannin baya, akwai firar mun taɓa sata a gidan rediyo, amma mun yanke shawarar ne mu kawo muku wannan firar baka da baka, baki da baki. Amma duk mai buƙatar wannan firar da Fadar Bege da asalin tarihinsa da gwagwarmayar da ya sha da irin faɗi tashin da ya a cikin wannan firar, za ku same ta. Muna godiya sosai da masu bibiya wannan gidan namu na Habib 24 TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu, insha Allah za mu kawo muku dukkan abubuwan da suke faruwa daban-daban na ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, tare da ni Habib, wanda aka sani da Habib Khan. Na gode, ku ci gaba da mana subscribing. Allah ya bar zumunci sosai.